Ƙasar Iran ta gargaɗi wasu ƙasashe na Afirka masu katsalanda akan abin da ya shafi harkokin da yake gudana a Gabas ta Tsakiya. A wata sanarwa ko jawabi da ministan harkokin waje na ƙasar Iran ya fitar, ya gargaɗi ƙasar Senegal akan kalaman da shugaban ƙasar Diomaye Basiru ya yi, inda ya bayyana katsalan da shi kai tsaye ga ƙasar Iran akan abin da ƙasar Iran take mayar da martani akan abin da ƙasashen Gabas da Tsakiya suka yi na bayar da ƙasashen su ga sansanin sojojin Amurka wanda suke cikin ƙasar akan har ƙasar a kwanakin da suka gabata. Shugaban ƙasar na Senegal Diomaye ya bayyana cewa ƙasar Iran ta yi abubuwa da basu dace ba, inda ya soki al'amari ko siyasar Gabas da Tsakiya akan abin da Iran take na kare kanta kai tsaye a matsayin abu wanda ba shi da kyau. Inda ya zargi ƙasar ta Iran da yin abin da ya shafi ƙasashen na Gabas ta Tsakiya kai tsaye, in har ma ya ayyana kan cewa ƙasar tana so ta kunno wani sabon rikici wanda zai wuyar mutuwa. Sai dai jim kaɗan bayan kalaman nashi, ministan harkokin wajen ƙasar Iran ya mayar da martani kakkausa, inda a cikin martanin da ya mayar har ma ya yi ikirarin kan cewa akwai makamai masu linzami masu cin dogon zango wanda Afirka ma bata musu nisa ba. Wannan dai ana kiran shi da gargaɗi ko kuma shan kunne akan tsoma baki akan siyasar Gabas da Tsakiya, musamman ma abin da ya bayyana ma kowa kan cewa ƙasar Iran tana kare kanta ne. Ministan harkokin wajen na Iran ya bayyana cewa kada ƙasashen Afirka wanda ƙasar Iran take matuƙar girmamawa da ganin martabarsu da ƙimarsu a wannan lokaci su ringa tsoma bakinsu akan abin da sun sani ba daidai bane ba, kuma abin da sun sani kai tsaye kan cewa ƙasar Iran kanta take karewa, tunda kowa ya san wanda ya somo wannan rikici. Har ma suna da masaniyar wanda ƙasashen na Turawan Yamma da ƙasar Amurka har ma da haramtacciyar ƙasar mamaya abin da suka yi na ganin bayan shugaban juyin juyi hali na ƙasar ta Iran. Ya bayyana cewa a zamantakewa da 'yan uwantaka da ƙasar Iran take kallon yawancin ƙasashen Afirka, kamata ya yi idan har ba za su goyi bayan gaskiya ba to su rufe bakin su. Idan kuma ba haka ba, wannan abin da suke gani yana faruwa a Gabas ta Tsakiyar Afirka ma abin bai musu nisa ba. Inda ya fatan cewa sauran ƙasashen Afirka akan su nesanta kansu da wannan rikici, ko da kuwa ba za su goyi bayan gaskiya ba. Inda ya tabbatar ma da duniya kan cewa wannan abu wanda Turawan Yamma suke abu ne wanda ba shi da asali bare tushe, kuma ba shakka abu ne wanda dole sai sun biya bashin wannan babban laifi da suka yi. Inda ma har ya bayyana cewa suna biyan bashi a halin yanzu. Idan muka diba ɓangare ɗaya, shugaban ƙasar Iran ya bayyana wasu muhimman abubuwa akan ƙasashen Larabawa na Gabas da Tsakiya. Wani batu wanda har aka alakanta shi da neman afuwa na ƙasashen na Gabas da Tsakiya ko kuma makwatan ƙasashen. A kalaman nashi ya bayyana cewa ƙasar Iran za ta dakata ko tsawaita kai hare-hare ga ƙasashen Gabas da Tsakiya, musamman ma ƙasashen da suke da makwataka da ƙasar, har sai sun tabbatar da cewa wato ƙasar haramtacciyar mamaya ko kuma ƙasar Amurka sun yi amfani da ƙasashen wajen harar ƙasashen na wato wajen harar ƙasar tasu. Inda suka mayar da inda suka wato inda ya tabbatar da cewa kan cewa idan har ya kasance wata ƙasa ta sake bada dama an yi wannan abin da ya to ba shakka su ma za su mayar da martani ko kuma za su ci gaba da harar ƙasar har sai sun tabbatar da sun lalata duk sansanin sojojin Amurka wanda yake ƙasar. Ya kuma tabbatar da cewa ƙasar Iran tana da ido a kowane wuri, duk inda aka kawo mata hari ba shakka tana da masaniya daga inda harin ya zo, kuma ba za ta jinkirta ba ko kuma lallaɓawa wajen mayar da martani kai tsaye ga kowace ƙasa. Ya nemi afuwar ƙasashen akan hare-haren da ƙasar ta Iran ta kai ko kuma ƙasar wato harin da ƙasar Iran ta kai a cikin ƙasashe, inda ya ce su fa ƙasar wato ƙasar Iran tana kallon ƙasashen Gabas ta Tsakiya ko kuma ƙasashen Larabawan Gabas ta Tsakiya a matsayin 'yan uwa ne tun farko, kuma babu abin da zai canza haka. Inda ya ce su fa kawai suna harar maƙiyan musulmai da addinin musulunci da kuma wanda suke so su ga bayan ƙasar Iran wanda suka ba su matsuguni a ƙasar su, su ne suke hala da tabbatar da cewa sun lalata kowace irin ajiya da suka yi a cikin ƙasashen. Kuma sun tabbatar da cewa wannan abu ne wanda babu da na sani ko na dama, haka zalika babu abin da zai canza a wannan fanni. Littafi wanda yake ɗauke da mayar da martani akan duk lokacin da wata ƙasa ta bayar da dama aka hare ta. A ɓangare ɗaya kuma an tabbatar da cewa a yau da maraice mahukuntan ƙasar Jamhuriyar Musulunci da Saudi Arabia sun tattauna akan batu yadda za a yi a samu ƙarshen wannan rikici ko har-harin da ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci take kaiwa ƙasar wato Saudi Arabia. Sai dai har zuwa wannan lokaci ba a samu wani sakamako akan abin da zaman ya haifar ba. An dai tabbatar da cewa zaman ya mayar da hankali ne kai wato ya mayar da hankali ne kai tsaye akan abin da ya shafi ƙasashen guda biyu da kuma irin hare-haren da Jamhuriyar Musulunci take kaiwa ƙasar da Saudi Arabia. Ana kyautata zaton za a samu matsaya idan har ya kasance ƙasar ta Saudiya ta ɗauki alkawali da rantaba hannu akan cewa ba za a sake harar ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta ƙasar kai tsaye ba.
Ko da kuwa ƙasar me za ta yi, idan dai har ya kasance bata ba da damar sansanin soji na Amurka wanda yake cikin ƙasar ya hari Jamhuriyar Musulunci ba, to ba shakka ƙasar Saudi ta sha daga wannan rikici. Wato za ta ci gaba da tafiyar da kasuwancin ta kamar yadda ta saba ba tare da fuskantar kowace irin barazana daga wajen Jamhuriyar Musulunci ba. Idan muka diba fanni ɗaya kuma, ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci tana shirya wata tawaga ta musamman ta sojoji na ƙasa da na ruwa da na sama masu amfani da jirage a iyakokin ƙasashe wanda ake zargin ƙasar Amurka za ta yi amfani da su wajen shigowa ƙasar ko kutsawa domin yin amfani da ƙarfin sojoji na ƙasa saɓanin jirage. Inda aka bayyana cewa kimanin sojoji 250,000 ne ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci ta shirya wanda za ta yi amfani da su domin kare ƙasarta akan iyakoki wanda ake zargi ƙasar ta Amurka da haramtacciyar ƙasar Yahudawa za su yi amfani da su wajen kutsawa cikin ƙasar domin tada fitintunu ko kuma harar ƙasar kai tsaye ta ƙasa. An tabbatar da cewa adadin zai iya hauhawa har zuwa miliyan 1 ko kuma wato miliyan 1 yanayin buƙata idan har ta kama. A wannan lokaci dai ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci tana ci gaba da shiryawa da bin kowace irin hanyoyi ganin cewa wannan baraka wadda take so ta kunno kai ta ƙasa ta ɓangaren ƙasashen Larabawa ko Gabas ta Tsakiya, wato bata zamanto wani babban abu wanda zai raba ma ƙasar hankali ba, musamman ma wajen haramtacciyar ƙasar mamaya akan wannan abu wanda yake gudana a halin yanzu. A fanni ɗaya kuma, a ranar yau dai 7 ga wannan watan da muke ciki, a ranar Asabar kenan, ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci tana shirya wani ƙazamin hari wanda za ta kai ga ƙasar ta mamaya a wannan dare, inda aka bayyana cewa za ta yi amfani da wasu sababbin makamai wanda ba ta yi amfani da su ba domin gwaji daga ingancin makaman da kuma irin hatsabibancin su wajen farmakan manya-manyan gidaje da kuma tabbatar da sauka wurin da aka aike su kai tsaye, wato amfani da wato abubuwa wanda suka shafi kayayyaki irin na zamani, musamman ma na kimiyya, wanda za su iya sauka kai tsaye wuraren da aka aika su ba tare da saba seti ko ka'ida ba. Wannan su ne kaɗan daga cikin abubuwan da suke faruwa a Gabas ta Tsakiya, musamman ma abubuwan da suka fito ta bakin mahukunta na ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci. Idan muka diba kuma fanni ko ɓangaren ƙasar Amerika, tana shirya hari, wato wani babban hari wanda shugaban ƙasar na Amerika Donald Trump ya wallafa a shafin shi na Twitter kamar haka. Donald Trump, shugaban ƙasar Amurka, ya bayyana wannan rana a matsayin babbar rana wadda za su hari ƙasar Jamhuriyar Musulunci domin ɓata wasu muhimman wurare, har ma wuraren da ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci take ajiye manya-manyan makamai nata. Wani hari wanda ƙasar take shiryawa a yau wanda ya sha bamban da hare-hare wanda ƙasar ta kai a 'yan kwanakin da suka gabata domin nuna ma duniya irin matsayinsu, har ma lalata wasu kayayyaki na ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci wanda take amfani da su domin mayar da martani ga sansanin sojoji da ƙasar haramtacciyar ƙasar mamaya. Wasu jirage ƙirar B-2 Spirit Stealth Bomber su ne ƙasar ta Amurka take ikirari ko ake zargin za ta kai hari ƙasar Jamhuriyar Musulunci a ranar yau. Wasu hatsabiban jirage wanda ƙasar ta Amurka take da su kimanin jirage 21 wanda ake zargin da su ne za ta yi amfani wajen harin ƙasar Jamhuriyar Musulunci. Jirage masu kayayyaki daban-daban irin na zamani da kuma abubuwa masu matuƙar haɗari. An bayyana wannan jiragen a matsayin wasu jirage wanda na'urar kare sararin samaniya ba ta iya gano su, wato jirage ne masu layar ɓata. Wanda ƙasar ta wato Iran, wato wanda ƙasar ta Amurka take da su kimanin har 21, wanda ita ce kaɗai ƙasa a duniya wadda ta mallaki wannan jirage. Jirage wanda kimar su ko darajar su ya kai kimanin dala biliyan 2 da wato da miliyan 200. Idan za a canza wannan kuɗin zuwa naira, kuɗaɗe ne masu matuƙar yawa ko kuma jirgi ne mai matuƙar tsada wanda sama da tiriliyan 3.3 wannan jirgi shine farashin shi. Inda ake zargin ƙasar ta Amurka za ta yi amfani da wannan jirgin wajen hara ƙasar, wato wajen hara ƙasar Jamhuriyar Musulunci a wannan dare na 7 wayewar garin 8 ga wannan wata na uku. Muna fata ƙasar Jamhuriyar Musulunci za ta yi amfani da wannan damar ko kuma bayanan sirrinta wajen tabbatar da cewa ta ba duniya mamaki wajen kakkaɓo wannan jirgi da kuma ƙone shi kurmus, duk da cewa a tarihin jirgin ba a yi wasu yaƙe-yaƙe da shi ba. Ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta gwada musu izzar musulunci da kuma tabbatar da cewa ita ce ƙasa wadda za ta fara ɓaro wannan jirgi. Duk da cewa ɗaya daga cikin jiragen 21 wanda ƙasar ta Amurka take da su ya taɓa haɗari a shekarar 2008, wanda a halin yanzu ake kimanta ko kuma ake zaton ƙasar tana da guda 20 ne kawai a halin yanzu, kuma ana zaton ko zargin ƙasar tana ci gaba da faɗaɗa adadin jiragen wannan zuwa kimanin jirgi 100 nan da 'yan shekaru masu zuwa. Muna fata wannan abu zai zamanto ƙarshe tarihi ko kuma ikirari da suke na wannan jirgi akan cewa yana da matuƙar haɗari ko na'urorin kare sararin samaniya ba su gano shi. Ƙasar Jamhuriyar Musulunci za ta bayyana musu kan cewa ta ci gabansu ko ta yi fice wajen abin da ya shafi harkoki na kimiyya a wannan zamani.
Muna ci gaba da addu'a Allah ya ba ƙasar Jamhuriyar Musulunci nasara ta murƙushe Yahudawa da Turawa da ma munafukan ƙasashen Larabawa wanda suka ba da dama ake ci gaba da yaƙar 'yan uwanmu da yin abubuwan da ba su dace ba a ƙasashen duniya. A matsayinka na mai bibiyar labari ko abubuwan da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya, shin menene ra'ayinka akan wannan rikici, kuma wani fata kake ma ƙasar Jamhuriyar Musulunci? Zandar TV Bandika ce ta shirya mana wannan labari. Za ku iya bayyana ra'ayinku a cikin commentaire.